Assalamu alaikum, hello everyone. A yau, kamar yadda muka fara karatu akan candlestick, kamar yadda muka fara karatu akan candlestick, insha Allahu a yau za mu karatu akan, za mu fara karatu, za mu fara ɗaukowa daga farko, za mu fara da wannan candlestick ɗin wanda ake kiran shi da Marubozu. Za mu fara da wannan candlestick da ake kiran shi da Marubozu. Wannan candlestick ɗin, if you see this candlestick at support or resistance, idan ka ga wannan candlestick ɗin a support level ko resistance level, yana nufin big move, big control of reversal or continuation. Kaga wannan bearish Marubozu ne, wannan shi kuma bullish Marubozu. Tun kamar yadda na muku bayani, wannan green candle, wannan red candle. To wannan green candle ɗin, ta yadda ake muku aka yi kalolin nan da zaka gane, shine bullish, wanda yake opening a down ya closing a sama. Shi kuma wannan wanda yake opening a up ya closing a down. Shi wannan Marubozu, zaka ga ta inda zaka tabbatar da big control, wannan ɗan wick ɗin da na zana a karatunmu da ya gabata, to shi kuma wannan babu shi. Idan ka ankara, zaka ga babu wick. Kamar na faɗa muku cewa wick, idan price ya je wajen da yake da ƙarfi, shine yake zuƙewa. To idan ka ga Marubozu ba wick gabaki ɗaya a jikin shi, ta yadda zaka gane shi up and down, ko ɗigon wick babu, babu wick kwata-kwata a jikin shi. Ko kuma sometimes wick ɗin yana kasancewa ɗan guntu, amma ba ma a gane cewa wick ne. Shi Marubozu, idan ka ga bullish Marubozu a support level a ƙasa kenan, kamar nan gurin na zana support level, ka gan shi a nan gurin, to confirmation ne na cewa market price zai tafi sama. Irin shi za su fito daga na gaban shi a fara samun wick kuma, tunda market ɗin tana tafiya ne da liquidity a jikinta. Shi kuma bearish Marubozu, ka gan shi a sama a resistance level, ka gan shi ko wick ɗaya babu, to confirmation ne. Kamar yadda masu amfani da price action to suna amfani da candlestick ɗin da muke ɗauka ɗaya bayan ɗaya. Marubozu yanzu shi na fara ɗauka, shine na farko wanda zan fara bayani a kai. ‘Yan price action zaka ga suna amfani da wannan a matsayin confirmation. Idan aka ga Marubozu ya fito ba wick ko kaɗan, to confirmation ne za su buɗe position a yi targeting ƙasa. Confirmation ne na market ta samu control, bearish sun samu control, za a danno da price ƙasa kenan. Shi kuma Marubozu da yake fitowa off trend, Marubozu da yake fitowa na off trend, na bullish kenan, a down trend, a support level yake fitowa. Kamar yadda idan za mu yi amfani da trend line, idan muna amfani da trend line, ɗazu jiya karatunmu da ya gabata na mana amfani da trend line. Idan muka zano trend line ɗinmu, to kwatsam sai Marubozu, mu cire wannan. Yawwa, Marubozu sai ya fito akan support level ɗinmu. Confirmation, dama an zo an taɓa wajen, to confirmation ne na mu buɗe daga wannan, daga opening ɗin, daga closing ɗin Marubozu, candle ɗin shi na gaba abin da zai bayar, to shine entry ɗinmu, sai mu targeting off, tunda a support level ɗinmu mun ga Marubozu ya fito. Shi Marubozu continuation or reversal yana nuna cewa big control, tunda zaka ga shi ba wick, ba wick a jikin shi kwata-kwata. Shi Marubozu ba zuwa da wick. Idan ka ga wick a jikin candle, to ba Marubozu ba ne duk girman shi. Za ka ga shi baya fitowa da wick, yana fitowa da momentum, alamun cewa za a tafi ne kawai. Idan ka ga wick a jikin candle haka, ka ga wick haka, wick haka, to confirmation ne na cewa wannan wajen akwai tauri, wannan wajen shi ma akwai tauri.
Kaga ko ina akwai ƙarfi ƙarfi kenan. To duk inda kaga kuma candle ya fito haka ba wick, to momentum yana nufin a big control kenan. Akwai babbar tafiya, akwai wannan bullish ko bearish sun samu control kenan. Shine karatunmu na marubozu insha Allah da za mu yi. Ana amfani da shi a confirmation. Price actions suna amfani da shi confirmation idan za su buy or sell. Kamar yadda na faɗa, green shine bullish marubozu, red kuma shine bearish marubozu. Idan ka ga wannan, buy; idan ka ga wannan, sell. Bisalam.